Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Rahotanni dai da muke kawo muku daga Jamhuriyar Nijar, ƙasar da take fuskantar wato matsalolin tattalin arziki tun bayan da ta hamɓarar da shugaban ƙasa, Shugaba Muhammadu Bazoum, a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da muke ɗauke da shi, za ka ji mu da cewa gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta lafta wa masu sana'ar kifi a Diffa haraji. Hakan ne ya sa 'yan ƙasa suka fito, musamman wato masu sana'ar wannan kifin a jihar Diffa suka fito, wasu suka nuna goyon bayansu da wannan wato haraji da gwamnati ta lafta wa wato masu sana'ar kifi. Wasu kuma suka nuna ɗan ƙosawa, suka nemi gwamnati da ta ɗan sassauta akan wannan harajin. Wasu kuma suka nuna goyon bayan kan cewa wato wannan mataki ne na ci gaba da kuma ƙarfafa sana'arsu da kuma matsar da sana'arsu zuwa mataki na gaba. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta lafta wa masu sana'ar kifi a Diffa haraji. Shugabannin sojin wato Jamhuriyar Nijar sun sanya sabbin haraji ga masu sana'ar kifi a yankin Diffa, abin da ya shafi masu kamun kifin da masu sayar da shi kuma masu safararsa zuwa ƙasashen ƙetare. 'Yan ƙasa dai sun bayyana wato ra'ayoyinsu da dama, musamman masu wannan sana'ar ta kamun kifi a yankin na Diffa, kamar yadda za ku ji rahoto na musamman da wakili ya haɗa mana kan wannan batu. Ƙarshen rahoto kenan da wakili ya haɗa kan wannan batu na yadda gwamnatin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin Janar Abdurrahmani Tchiani ta sanya wato haraji, ta lafta wa masu kamun kifi haraji, domin dai duka gwamnati ta samu kuɗin shiga na yadda za ta samu ta gudanar da al'amuranta na yau da kullum. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.